Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa. Kamar yadda muka gani ko kuka ke kallo a yanzu haka, ina jami'ar Dambe tare da Mamman Bashir Ɗan Liti, shugaban gidan wannan dambe kuma chairman da wannan dambe. Zan iya cewa shine ma wato idan aka yi magana ana neman wato VC a jami'a, tare nake da shi. Mamman Bashir Ɗan Liti, barka da kasancewa da kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka san ita jami'a tana da VC wanda ake cewa shugaban makaranta.
Gaskiya.
To jami'an nan da ya gashi shugaban makaranta ma tare da shi. Duk da na ji ɓamɓare ya fara cewa ai akwai jami'a can kaza da ila can ko da poly ko College of Education cikin da, amma dai jami'a tana nan.
A to ka san ai gwanin doki wanda ke kansa. Wani doki wanda ke kansa, ka san kowa zai ce jami'a ce.
Gaskiya.
Ala Zuma ma ce jami'a ce.
A shi wani
Birnin Kyau sun ce jami'a ce. To duk yanda ka sani dai ai kowa ita duniya na so ake a karanta a gani. Wace jami'a take da littattafai, wace jami'a take da karatu.
Wato ina ABU Eh, akwai quality.
Wani ka san a quality. Akwai quality ko ba gane ba. Yanzu ka ce Wudil da sauran jami'a Aminu Kano da Zaria. Yawa, to kaga duk daban-daban ce, da Maitama Sule ka san daban-daban ce.
Ko da jami'u ne amma
Ko da jami'u ne, amma kwalin sa ai daban-daban. Akwai kwalin da zaka fitar da shi a duniya a ce wannan kwalin gaskiya ka kai.
Shi yasa an kai rubuta jarabawa ka zaɓi, in zaka zaɓi makaranta ya ya zaɓi wannan, ya zaɓi wannan.
Wannan ya zaɓi wannan, ya zaɓi wannan. Idan kana son higher quality, dole ka nemi babban jami'a.
In ka da ƙoƙarin ka kenan.
Yawa.
Wato wanda ya da ƙoƙarin shi yake zuwa a baje ta.
Yawa, wanda bai da ƙoƙarin shi wani abu ne da ka karamar jami'a sai ya ɗan yi digirin sa half half sai ya koma gida. Ya zauna.
Tambaya biyu ko uku gare ni gare ka. Na farko, kana sa wasanni akai akai. Zan je magana dawowar da garkuwancin da ake ganin cewa fa Ɗan Liti kusan soke ala dole fa garkuwancin da yanzu sai ya dawo garkuwancin da shi na da ya tsaya tsayin daka. Zan zo wannan ba mu zo tukunna, zan ji dalilin na wannan. Kana sa wasa akai akai babu kakkautawa, kuma wasan kamar baka iyakancewa ko wasa dole idan ka shirya ana yi da kai. Me yake jawo ra'ayin kake irin wannan shirya wannan wasannin na kai na akai?
To abin da kai fa ka ce jami'a.
To.
Ka san yadda ka zo kai karatu, kai digiri, kana kai maka diploma, kana neman kai NC, kai komai zaka iya yi. To muna da fanni daban-daban. Idan mutum ya zama ya yi digiri, ya yi digiri, ya ƙara digiri, ko ba gane ba, sai dai masters, ko ba gane ba, Ya PhD.
Sai dai masters, PhD.
Kaga duka akwai a nan wurin. To na farko abin da yake sa jami'a kenan, wanda yake kaga ana sa wasa akai akai, ana so dan ɗan wasan a Najeriya, da a ce duka gidan dambe a Najeriya kullum haka yake promoting ɗin ɗan wasa, to zai zama da cewa Najeriya ba za a iya shi wata 2 ba a samu kuɗi ba.
Na'am, wato an
Mutum bai isa ba ya zo ya ce kamar ƙasar Kenya ne yanzu. Idan kana gudu a Kenya, ba yadda za a yi a ce ka shekara guda kana zama champion.
Sai an samu wanda zai ka saboda Saboda an ba kowa dama.
Ya samu wanda zai ka. Saboda an ba kowa dama, za a gani kowa dan gudu ne. To da haka ya kamata a ce a Najeriya ya zama da cewa damban da ake kowane lokaci, duk waɗannan inda ake damban, jami'o'in da ake cewa, ya kamata a ce kullum suna promoting.
Bari mu ce makarantu.
To ai makarantu ce jami'a, ya sai ka san jami'a kala kala ce.
Bari mu ce Mu je makarantu.
Yawa, da a ce suna haka, su ce haɓasa, su ce kamar yadda babban jami'a take yi, da a ce kowa haka yake yi, to zai zama da cewa ɗan wasa a Najeriya ba kai suka yi wata 3 baka faɗi ba.
Eh, gaskiya, amma in ba shi ba, in zaka gina shi ma ana sa wasannin irin wannan akai akai.
Eh, to ai a sai akai abu Ladi bayan Ladi karatu, in ka zama cewa daga Ladi.
Eh, to wannan ya danganta da irin garin da kake, ka san da ke gari ne nan na yan kasuwa, ya danganta yau jami'ar da garin da aka bata.
Ladi za ka karatu.
Na ga mai wannan magana, nan gari ne yan kasuwa, kowa zai iya kasuwanci da mai zo kan dambe. Can kuma gari ne yan boko wanda Lahadi ce ake samun, ba ka ganin kila daga cikin wannan bambancin da yasa kila ita wannan jami'a ka san muna da part time.
A da mutuwa. Idan kuma yanzu ka shigo dan baka ce yanzu ka shigo dambe. Duk wanda ya sani a yankin Abuja ya san a ce dambe ranar Ladi ne, wallahi ƙarya ne.
Yan gidan masu gidan mani suka mai da Ta za mu samu wani sirri kenan.
Su suka bata. Kuma ka je ka tambayi shi ɓamɓarewa ko ka tambayi Ali Zuma. Da lokacin da ɓamɓarewa yana can tsallake inda aka yi garejin nan, kullum ba Asabar ba Ladi.
A Orange Market kenan.
Sai ka sai da a ce Ladi ta fi cika. Mu da mun ji gidan wasa akwai lokacin da a ce wani Juma'a ne, yanzu kamar ga Bature.
Wata rana. Ya danganta da
Eh, Juma'a ne. Ka gane ko ranar Ladi mu wasa dambe. To kowane gari akwai yanda yake yi ka abin nan ɗinsa. Yanzu mu nan jihar Kano, ranar Litinin, Talata, ranar Talata muna sa dambe, wanda kuma ranar Talata ɗin sai ga kamar ranar Asabar ko ranar Ladi.
A wani garin.
A nan garin da jihar Kano.
Na'am, eh, nufi da kamar Kamar Lahadin wani gari ne.
Ranar Talata. Ya danganta da inda ka inganta karatunka, ko malamai ko ɗalibi ne. Idan ka ce masa ranar Talata ko ranar Laraba za a fiye zafin karatu, to kowa zai zo. To duk jaraba da za a yi, ranar da za a yi ta, ka zo ka fito kai karatu. To amma ka ce kai da mun ranar Lahadi ba ma ka zuwa gidan dambe, dukkan su ba kowa ke zuwa gidan dambe ranar Lahadi ba. Har ƴan kallon sun saba, sun gane cewa ba a yin wani abin kirki sai ranar Lahadi.
Wato da za a ce za a mai da damben su mai da shi yanda ake na Lahadin a yi shi haka, da kowane ɗan kallo kana shi ma zai bar duk abin da ke inda ya san damben ya taho wajen.
To ka ga ya ɓanɓare ko Ali Zuma, wani ya dawo jihar Kano, ni koma Abuja, ba za a yi ba.
Kai dai za a ga mutum yanzu yana jin.
A ai ba haka ba ne, ai kai ne kai da kake kusa da su yanzu, kake tsakanin su, ka gaya musu cewa yanzu za a yi canji, ni zan koma Abuja, Su dawo nan.
A ga A ga inda wasan za ta kaya.
A ganda ta ƙara.
Makarantar za ka canza, an samu sabon shugaba.
A tsarin makaranta za a sake mata Ta.
Mu dawo. Kai, wannan hikima haɗa wannan wasannin shine fitar da shugaba, abin nan nuna cewa wani fa ba shi kaɗai za a ta yi ba, wani ma zai iya zama shugaba, wani ma zai iya jagora.
Yanzu misali mutuwa da yanzu, ai kaga a cikin kwana 2 da ka zo jihar Kano, kaga tsofaffin yan dambe ne da baya suke motsawa.
Da suke motsa, wanda aka garci a shewa mutuwa suka yi, kila dan bacci suka aka yi musu ba.
Ai su ma din a lokacin nan sun ɗauko kansu girman kai ne, suna ganin kamar cewa sun isa, yi muka yadda suke bi. Sai muka ɗauko na gaban. To na gaban ma da suka zo to yanzu sun fara iya yi. Shi yasa muka so mu nuna musu cewa karatun fa daban-daban ne. Muka ce to bari mu koma waya bayan da mu tafi gaban kyau.
Kai tsaye fa in aka yi wannan
Sai muka ɗauko bayan mu zama muke amfani da ita, kuma kana ganin da gidan dambe yake cika.
To an ne da wannan kai tsaye masu kallo, wani Bashir ɗin ya shiga magana garkwancin da in ta bayan gida, to mu a baje ta a faifai garkwancin da tun wasu 'yan watanni da suka gabata, kai farkon shekarar nan ma, an garkwancin da ya dawo kamar kana so kamar da shi shine sarkin har yanzu, duk da ga sarakuna, ga sarki, ga waziri da ake gani da arewata suna da shi, ana karin bello na Ramadan na nan, amma ana ganin garkuwancin da zai zama ko da a gurin wada shi kai za a ka asa shi a nan mai ka ya hau kan wancan filin an fafata da shi. Me hikimar wancan? Na daga cikin maganar da kai kenan ta cewa ya dawo da mai nuna cewa dama an nuna cewa fa in fa nan din dama cin din ba
Ba a tsaro ka ce ai shi da kaji magana, shi professor ne. Kar ka ce a duk waɗancan suna da Yawa, su ka san jami'a da kace jami'a, kowanne a wace makaranta akwai malamanta ko?
Mun karatun matashi. Na'am, akwai.
Akwai shugabanta ko?
Akwai dakta, akwai Na'am.
Akwai shugabanta ko? To nan ai wurin professor ka je, sai ka kaka wuce gona da iri. Bari ka gaya ka tambaye ni ya akai kaza din a hankali, sai in baka amsa. Amma kana gudu kana wuce mahaɗa.
To mu je.
Na farko abu da magana, kana magana akan garkocin do.
Mana bayanin
Na farko a gaya duk gurbaɗan da yake Najeriya gabaki ɗaya, da na da da na yanzu. Na farko na da ɗin, Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga, Garkocin do. Ka gaya min a duniya yanzu gurma ɗori akwai wanda ya fi su?
Babu. Eh, wanda suke fito haka.
Akwai ko? Babu ko. To Dogo Mai Takwasara ya koma, in ya damba sai dai koma Damba Warriors ya koma gida. Waɗannan yaran da suka taso ba damba suke ba. Me tambaye ni hujja, ba tambaye ba ba damba suke ba.
Ne ne.
Abin da yasa damba irin na su Dogo Mai Takwasara da su Garkocin do, damba ne wanda za a yi maka yau, a yi maka gobe, a kare hakkin ɓangaren gurma ɗan ma, saboda ba wani wanda zai ce ya fito ya gagara waɗannan mutanen ba su haushi ba. Kuma ba wai irin hawa ba irin wannan ka tsakura ka gudu ba. Damba ne yau, damba ne gobe.
Da gangan da
Gobe suka ba su damba za su baka dambe. Amma ne yanzu wanda aka zubo, matasan da aka zubo, za ka ga mutum yau yayi damba nan, wani jiya yake a sa mai damba a can. Wai ba za ka yi damba ma sai da kuɗi.
Idan na fahimce ka ko dan kallo ya fahimce ka, dan tana gaya wa duniya cewa abin da ake wa garkuwar kusan ana yana girba sakamakon aikin da yin da ƙoƙarin.
Ba wannan ba ne, ina so in kai ka kaji, bari in kai ka can.
To ai shi ne, ai ina so mu je ne kai A ai yanzu ai yan kallo ba
To ai sauri kake kuma tashi ka tafi. Ai kana magana da professor ne, ka tsaya masu yi magana da kai.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Na farko gaban waɗannan ba sa yin aikin, amma 'yan kallon waɗansu sun gane wasu makafi ne.
So soyayya tare musu ido.
So soyayya tare musu ido. Saboda me yasa? Bayan da za a ce maka yau ɗan damben gurma ya taso ya yi shekara guda ko shekara 2, a ce ya samu kisa 50 ko 60 ko 30 ko 40 a shekara, ba za ka samu ba. Saboda me yasa? Ba sa damban. Sai dai yau an je nan wurin, gobe an laɓe nan wurin, ma a ganin su. Saboda kuɗi ya riga ya ma mai sa na kiransu a sa musu kuɗi. To shi ne sa muka mu kuma muka ce to bari ga professor ɗauko tsohon wanda shi tsohon Tsohon hannu ne, bari a wanke shi a yi mata kwaskwarima.
hannu.
Idan aka masa kwaskwarima aka wanke shi, a nuna wa 'yan gaban cewa ƙarya suke yi, ga akwai 'yan damba a baya, in za su yi koyi su yi koyi. Shine dawo da Garkocin Do da ya dawo yanzu. Kuma Garkocin Do ba wai mutuwa ya ba kuma abu na, amma idan babu kuɗi to Garkocin Do ba abin da zai maka, saboda ba wani suna da bai nema ba. Amma kullum kana ƙara bashi kuɗi, yana ƙara training, yana ƙara murmurewa. Yanzu aka ga ce maka ranar da ya zo ya damba da Dogo na Karkara, ya zo ya dawo Kano ya buge Dogo na Karkara a 50,000. Ya zo ya buge Dogon Ɗan Banza a 100,000. Ya zo ya buge ya zo su yi da Alasan a 200,000. Ranar Mande ya su yi dambe da Sha'aban a 200,000. Ranar Talata za su yi dambe da abin a 200,000. To ka gaya mani yadda kuɗi suna shiga, ya ba zai ci abinci ya ƙoshi ba, ya aika gida ya yi rayuwarsa mai kyau. Kuma wallahi tallahi akwai da yawa 'yan damban da in suka ci abinci suka dawo suka murmure, ai ba tsufa suka yi ba. Kowa sani da ɗan damban da zai shekara 40 yana buga dambe, 35, irin su Audi Kila, su Martina Badiya, Sani Yaron Mamma, su Mamman Dan Sanyin na. Kowa ya sani za ka yi tsakiyar ƙarfin ka shekara 40. Amma za ka ga yaro ɗan shekara 30, ɗan shekara 25 ko 23, Wai ai ya gama dambansa.
Sai a ce ya mutu.
Saboda me yasa? Ya ɗauko, sun ɗauko girman kai.
Sun ɗora kansu kuma suna biya waɗansu 'yan kallo wanda suke ziga su. Idan wasa lokaci ne, mu kanmu da muke buga wannan, muke wannan wasan lokaci ne. Wata rana an ce mu zo wurin ma ba za mu zo ba. Eh, to lokacin da kake zamanin ka tsaya ka buga wasa yanda duk duniya kowa ya san ka, idan wani gani ce shege ne. Yanzu ai abdu wani dan dabba da ke gurma da kakaf ko ma waye da har haɓu da ai garkocin da ya nuna masa cewa shi namiji ne kuma yayi dambe, ya ci nahi zamanin kuma ya ci na yara.
Tambayar da nake so ma kenan, ya kaga kamun liddan Garkuwan Cindo bayan ya dawo? Abin da ka tsammata ne ko dama tun da kai za ce ka kyauta mai tun da kai ka san abin da ke sa ka ƙara dawo?
Ai zai yi abin da ya faka.
Amma akwai sauran kallo ma kenan.
Ni na gaya maka cewa Duka wani wadan tashi da yake wani tsakanin kudu da arewa, ba wanda garkuwa ba zai doka ba. Saboda me yasa? Ya yi niyya.
Yawa, kuma mai zuciya yi.
Kuma mai zuciya ne, kuma wanda zai yi.
Ma da garkuwacin da mu shiga masu tasowa yanzu, an ce juma'a da ya take tun daga Laraba ake gane ta. A gidan jami'an nan babu wanda ba haɗa ba. Akwai masu ƙoƙari, masu grade kaza, masu grade kaza, akwai masu hawan da kana ganin cewa za su iya zama professor. Su waye kake hangen ganin cewa kila sun kamo hanya, kila matsala ɗaya biyu tana nema ta shiga musu rayuwa, ko kuma a wannan kam sun kamo hanya ga dangane da alamun za su koyi kamar irin wasu
A to ai adam mutuwa, jami'a tana da ɗalibai da yawa.
Shi yasa su
Da aka ce tana da ɗalibai da yawa, ɗalibai kuma aji aji ne. Kai ne ai kai da kake dubawa, kake haska, kake kullum kana gaba, kai ne za ka kawo sharshi akan ai wane, kana ganin cewa ai wane na ga maka.
Ramadan ya yi suna a gidan nan wanda ana ganin cewa a ɓangaren arewa ya riƙe kawai da an ce Ramadan za kowa tashi tsaye. Me ne a hangen da hasashen ka da kuma kila yasa Ramadan yayi wannan? Kuma Ramadan ya ɗauko irin hanya tun daga garkuwancin da shi ma lokacin shi wannan tashin yayi na irin wannan farin jinin. Wani irin hanya mu ɗauki shari akan na Ramadan?
To ai da aka ji Ramadan, abin da yasa dole ne Ramadan yi dambe, saboda me yasa?
Ko zai zo
Horon jami'a ne. Dalilin abin da yasa na gaya maka.
Eh, gidan lecturer tashi.
Ba gidan lecturer da kuma tashi, yaro ne mai biyayya. Wanda in ka ce mai yi kaza zai yi, in ka ce bari zai bari. Na farko Ramadan duka kada ka kaji ɓamɓarewa ya yabe shi, ya ce ya ɗauke shi jinga wata ɗaya, amma kullum sai ya yi dambe. Inda fa ake dambe daga Lahadi sai Lahadi.
Eh, wannan dai.
Amma shi ba kullum sai ya yi dambe. To shi ne kai na gaya maka cewa me yi yau ta gobe shine dan dambe. Ai darajarsa da ƙarƙashin shi da mutuncinsa ya ja masa a duniya ake kallon sa yanzu. Har dukkan Najeriya yanzu babu dan dambe wanda yake da fans ɗin da yake da shi a dai yaran zamani daga ci yau da gobe da yake baya tsoron ya waɗi ko zai waɗi ko abin da zai dambe. Shi kuma wasa wanda yake yin sa yau da gobe shine dan wasa.
To yana tambaya. A makarantar jami'a da ake ko jami'a ko kuma makarantu da ake koyar da ake horar da malamai, akan tura su yi wani koya su je wata makaranta su yi aikin gogewa, inda sai ana kiran shi teaching practice, su je su koyar don su ƙara koyan wannan abin din. Kana da wani tsari ko shi na cewa yanzu ka kusa fara ɗaukar ɗan da kila ka ce yanzu Sha'aban je ka Nasarawa kai mun wata ɗaya ko sati 2 saboda ka nuna musu daga jami'a kake su kalli wasa. Sha'aban, Ramadan je ka gari kaza, dogon Messi da yake wuri kaza, ko kuma ka ce ka ɗauko irin cikin yaran yar mage ko wani yaran ka da suke cikin jami'a da suke zuwa da ko na san zuwa suke suna koma suna ƙara ko suna zuwa suna ƙara. Ka da wannan tsarin ko kuma kana ganin a'a har sai makarantu sun fara rubuta application suna neman su ce muna son a taimake?
Ai na farko da ka faɗa, ya za a yi ka bar inda kake da karatu, kake da ilimi, kafin wancan ka je kuma za ka ce ka ce
A zan koyar da shi ilimi, a koyar da shi ilimi.
Ai ana yi.
Yawwa, to abin da yakan ɗauki
Yanzu ai kaga ɓamɓarewa yana kan kirawa cikin ladabi da biya da girmama, yana son wani.
a je a A bashi darasi.
Sai a ɗauki yaron a je a tura shi.
Ya ba da darasi.
Ko ba da darasu da ake so. Ko ba gane ba. Ali Zuma yana turowa daga nan wurin a ɗauki darasu a bashi. An Aminu Goje jirgi ma zai biya.
To.
A zo a ɗauki ɗan damba ne je sati 2.
A ɗauki Goje ya je ya koyar da
Goge kan ku dan bawa su ai ba kwa ɗaukar wani alabi sai dai gogagge wanda ya goge. Ko ba gane wanda ya goge kuke ɗauka. Ko ba haka ba wuce makaranta kuke da tura ba nan da jami'a ta ce in kun ga mutum an horo shi. Dan na san yanzu kwanan za ku fara farautar Garkuwan Cindo. Kwanan nan za ku fara farautar Garkuwan Cindo.
Ya danganta da irin karatun da ka cigaba da gani, saboda mun ga dai karatu muna ganin dai ɗalibi na mun ga ɗalibi ne zuwa aji kullum, yana zuwa aji kullum, ko mun ga irin yana ɗan cin jaraba, amma to ba a cewa gane gurin zuwa. Wani kira zaka ga sauran wato ɗan dambe a janar da ka fara faɗin cewa lolin su, wani kira zaka yi da su a dunkule da kuma sauran ma masu gidajen dambe wajen inganta wasan ya zama cewa ya kai inda ake so a kai ba ka da kuɗi?
Ai akwai Ai tsaya ka ji. Ai da kai da kanka akwai 'yan dambe waɗanda kana ganin sun taso za su yi wani abu kuma sun kasa. Kai ka sani. Ba sai an gaya maka ba.
Ƙwarai da gaske.
Adam Huntuwa. Me yasa ya kawo wannan abu na ɗin? Rashin girman kai da kuma tsakin tsayawa a nutsu. Idan ka samu dama yanzu kamar dambe Warriors ɗin nan an ɗauke ka kana buga kamar yanzu ba professional kake bugawa, kana buga wani league ne daban wanda cewa a duniya babu ita shi.
Wanda baka tunanin ma zai zo ko ya zo.
Mutanen zai zo ba. To me ya kamata kai a matsayin ka dan wasa? Ko ka je ka zauna inda za ka yi training. Idan kai training, ka zo kai dambe, ka zo kai training, ka zo kai dambe. Kullum kana ƙoƙarin ya za ka yi maintaining din Ka yi maintaining din wannan league din da kake bugawa.
Ka inganta wasan naka.
Dan ba za ka ga sai wata rana ka tafi can wurin, yanzu an baka albashin ka ba zai kwana 3 ba, ka cinye, ka koma bara, ka koma rance. Kai ne zaka je ka zauna inda zaka je ka dinga ta neman mata da shaye-shaye, sai ka zo ka lalace. Kuma kamata yi a ce kai ɗin nan ka zauna da zaka je ka motsa jikinka, idan ana neman ka zama professional.
Ka zama tauraro kuma.
Ka zama tauraro. Duk wani ke cikin dan wani ya zama tauraro. In ka je wuri neman ka akai, ana kula da kai. Idan ba a kula da kai, zaka iya ƙara koma gida, abin da kake samu ya ishe ka. Ba zai yi a ce samu kullun da kullun, kullun da kullun, kullun da kullun. Amma da yawa waɗansu yan wasa kana kallon su, an je an lalace, ana shaye-shaye, a je mata da wani abun nan, kuma an kira ka, kaje an baka dubu ka sa riga da wando. Kamata a ce idan ma a keɓe suke. Idan a Maraba kake, to kana Maraba, kana training a Maraba, kana motsa jikinka, ka zo ka yi depot. Idan aka tsina kake, ka yi depot aka tsina. Idan a Lagos kake, ka yi depot a Lagos. Idan ana so za a ce, a to shikenan, wani zo za ku yi damba da kai da wani. Eh, ka taso ka hau, a biya maka jirgi ko a biya maka mota, ka zo ka buga damban ka Cikin mutunci, ka koma ka je ka cigaba da training ɗinka.
Mutunci.
Abin da ya kamata a zo kenan. To amma akwai waɗansu girman kai, suna ganin kamar Eh, mu da muka taimake su ma zaki musu ba za kallon su ko sai dai mu ce mun kalle su ba, sai dai nan gaba kana kallo sai ya kuma ya faro ya faɗo ya Hausa.
Ko rawar kai duka
Mun san da cewa duk abin da darasu jami'a zai za ta baka, akwai sanda wadda take ajiyewa wadda za ta fi haɗe ka da ita.
Yawo. In ta so kai saman, ta so kai ƙasa.
In ta zo da sandan tana nan wurin da kayi gudu gudu, Sai a sa sandan nan.
Za a ɗaga ka. A bugo ka.
Sai a bugo ka ƙasa.
Ko kuma a ɗaga ka akan a ganka a sama.
A ganka a sama a kanta.
Ka tsaye.
Saboda me yasa? In ba a yi ma haka ba, za ka zama cewa
Baka tsakanin da Allah babu abin nan, ba tsari. Masu kallon mu, abin da za mu ɗauka kenan, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a shiri na gaba sauran mutane, saboda gaskiya wato akwai maganganu da yawa ni na san cewa
Yau ba tsari. A to kai ma ka san a aure mutum akwai magana, amma saboda me yasa? Ai kai ka tadda inda ka zo, inda ilimin yake ka zo. Da ina kallon kana dan shu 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 kana shinawa, kana jinawa, ba za ka samu abin da kake so ba ko ba.
A kai Alhamdulillah, daɗin da shi ne cewa dan kallo duk inda kake, dan wasa zai tashi daga jami'a ya je ya same ka. Dan ta yawan alƙawarin cewa idan za a yi maka dan wasa ya je dan muku horo, ya dan nuna muku, ya kantar da ku, ya dawo, ya ƙara dawowa jami'a take da wannan admission din yana Eh.
Amma akwai kuɗi. Akwai kuɗi.
To dama mana ai.
A to ai akwai wani za ka ji ai ai akwai wanda za a ce wai mai gidan wani ne, mai gidan Shaban.
akwai wanda kawai dai ta
Eh, mai gida ka, mai gida ne, ni ne mai gidan kaza ne, je ka. Mu ba da wannan ba. Ko shi mai gidan zai kira ka ya gaya maka, ka gaya mana. Ba za mu hana ka tafiya ba, saboda dan wasa na wuri ɗaya ba dan wasa ba ne. Dole sai kana movie, amma an bisa ka je movie din da daraja.
Daraja. Saboda Dama ai in ana ganin ka arha ka zama a banza banza.
Da mutunci. Ai ba zai ba ma ce ka zauna kullum da kullum a kana nan a Yawa, je a same ka, je in akwai daraja da wurin kwanciya da wurin abun nan, kai ma kana dan ji da kanka, kana dan kala kanka yana ƙara fashewa, to lokacin za ka yi abun.
an wahala ka same ka cikin sauƙi da.
To amma wai an ce a Adamu to ya kira ni wanzo wani abu, wannan mun bai da shi ba.
Ba za a ba mu shi ma dan.
Ba za mu da shi, amma gaya masa yanzu, ka gaya mana muna son wani je kwana kaza.
Tsari yawa.
Ba kuɗi za mu tambaye ka ba, baka da abin da zaka ba, muna da su, muna da abin da jami'a ce. Eh, amma
Kafin kallon mu kasance da kuma shiri na gaba da muku lafiya.